Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 11 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Janairu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. A yau Asabar ne shugaban ƙasa Bola Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja zuwa ƙasar Dubai domin halartar taron ɗorewar tattalin arzikin duniya na shekarar 2025 da muke ciki, wato ADSW wato 2025. Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Ya ce shugaban zai tafi haɗaɗɗiyar daular Larabawar ne bayan da shugaban ƙasar ta Dubai Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ya gayyace shi taron, wanda za a gudanar a ranar 12 zuwa 18 ga watan Janairun nan. A nan kuwa, hukumar kashe gobara ta ƙasa ta bayyana irin nasarorin da ta samu a shekarar 2025 da ta gabata. Hukumar ta ce a shekarar da ta gabata ta 2024 an samu asarar rayuka da ya kai, wato an samu asarar dukiya da ta kai naira biliyan 6.7, wato naira biliyan 67.1, tare da rasa rayukan mutane 100 da ceto kadarorin da kimar su ta kai wato naira tiriliyan 1.94 bayan tashe-tashen gobarar da aka samu a ƙasar, a cewar shugaban hukumar na ƙasa Abdulganiyu Jaji. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya dakatar da dukkan kwamishinoninsa. Gwamnan ya kori kwamishinonin nasa ne a jiya Juma'a wani taro da ya gudanar. Ya bayyana cewa ya sauke dukkan kwamishinonin nasa ne domin naɗa wasu sabbin mutane a cikin gwamnatinsa. Rundunar 'yan sanda a jihar Edo ta samu nasarar kama wasu mutane uku da ake zargi da yi wa wata yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe a yankin Ofala da ke ƙaramar hukumar Isako ta Gabas a jihar. Rundunar ta ce ta kama mutanen ne bayan ɓullar wani bidiyon mutanen da ke yi wa yarinyar fyaɗe suka ɗauka. Ƙasar Amurka ta dawo da Najeriya dala miliyan 54.88 da aka ɓoye a ƙasar. Jakadan ƙasar ta Amurka a Najeriya, Mrs. Richard M. Mills Jr. ne ya jagoranci mayar da kuɗin zuwa ofishin ministan shari'a na Najeriya Lateef Fagbemi SAN a jiya Juma'a a Abuja. Bayan ta ƙwace daga tsohuwar ministar man fetur ta Najeriya Diezani Alison Madueke. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.